Yana sallah ya yi raka'a biyu, bayan ya yi raka'a biyu zai yi zaman tahiyya, tunda sallar mai raka'a huɗu ce ko mai raka'a uku. Zai yi zaman tahiyya ya tashi, sai ya manta bai yi zaman tahiyyar ba, sai ya miƙe. Bayan ya yi miƙe tsaye, yana tsaye, yana tsaye, sai kuma ya tuno bai yi zaman tahiyya ba, sai ya dawo ya yi zaman tahiyyar, sai kuma ya sake tashi ya je ya cika ta sallarsa. A nan tambayar su, wace irin sujjada zai yi? Ai a nan gurin ƙari ne ya same shi, don haka sujjada ba'adi zai. Za ku ga abin kamar ragi da ƙari ne, ba ragi da ƙari ba ne. Kusan me yasa ya zama ba ragi da ƙari ba? Da farko ya cire zama bai yi shi ba a raka'a ta biyu. To kuma ai bayan ya miƙe ya da ya zannan, ai kun ga ai ya rufe gurbin abin da ya cire ɗazu, ya tare abin da ya rufe ɗin. To tunda ya tare yanzu, menene ƙarin? Miƙewarsa ta ɗazu kafin ya dawo ɗin nan ba gurin miƙewa ba ne. Don haka shi ne abin mai da hankali a kai, don haka zai yi sujjada ba'adi. Inda zai zama ragi da ƙari, da a ce ya yi raka'a biyu bai yi zaman tahiya ba, da ya tashi bai dawo ba, mun gane, ya ci gaba da sallarsa, sai da ya raka'a ta uku kuma, akwai zaman tahiya a raka'a ta uku azhar ko mangari a ko isha? Babu ko? Sai kuma ya yi zaman tahiya a nan. Kun ga inda ya kamata ya yi zama bai yi ba, ya yi ragi. Inda bai kamata ya zama ba fa, ya zauna, ya yi ƙari kenan ba. To kun ga an samu annaqas wa ziyada. Don haka a nan gurin sujjada ba'adi, a nan kuma idan ragi da ƙari ne sujjada ƙabli zai yi. Mai Ashmawi yana cewa li annahu yughallibu janibun naqasi ala janibu ziyada. Wannan shine, wallahu a'lam. Amma wannan matsalar da kuke ganin ta fa matsala ce kusan wanda a wajen ɗalibai na ilimi da yawa matsala ce daƙiƙa ƙwarai. Wasu za ka yi mamaki, har limamai suna faɗawa irin wannan, wanda ka ga liman da ya kamata a ce ya san lungu da sako na sallah. So amma har a limamai za ka ga wanda in ya zama dai ba babba ba ne sosai a cikin karatu, za ka ga yana iya samun wannan, in ya tashi ɗin ko masa tasbihi, sai kuma ka ga sai ya sake dawowa ya nemi guri ya zanna. Wanda duk lokacin da aka ce kana sallah, idan hannunka da kafafunka suka rabu da ƙasa, ba a so ka dawo, kawai ka zarce ka ci gaba da sallarka. In ka gama kawai sai ka yi sujjada kabli ta ragin da kai, wallahu a'lam.